الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 17 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan 5, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Kalimat ala Firashil Maut, wanda mun tafi ciki da dama. Za mu dora daga inda muka tsaya da safe, nan ba ta bakwai kenan. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai dole za ta ɗanɗani mutuwa. Wannan labudda minhu. To abinda ko aka ce maka labudda minhu, ba abinda za ka yi banda tanaji. An ce wata rana Abu Darda ya zo aikin hajji, sai ya shela ya sanar da mutane a Ka'aba, ya ce, "Ya jama'a, ku zo ku saurari wanda zai maku nasiha, kuma nasiha ta gaskiya." Ya ce, "Kuna da sanin cewa kowa akwai wata babbar tafiya a gare shi, a gaban shi. Kuma idan wannan tafiya ta same ka, kai idan babbar tafiya ta same ka, me za ka yi?" Ansa ta ce, "Dole sai an yi guzuri." Sai ya ce, "To wannan tafiyan babu makawa sai an yi ta, na haka kowa ya mata tanajin guzuri. Safarun ne ɗawilun wa zadi la yuballighuni, tafiya ce doguwa kuma guzuri ba zai isa ba. Na haka dole ne mutum ya san wannan. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Abinda kawai za a baku a cika maku sakamakon shi shine ladan ayyukanku. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan shine wanda ya rabauta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani wuri yana cewa, man bata bihi amaluhu, duk wanda aikin sa ya mai da shi baya a lahira, lam yusri bihi nasabuhu, to dangantakar shi ba za ta jawo da shi kusa ba, ya zama ya samu kusanci. Saboda haka kowa zai mutu. Ya mutu kullu saghirin wa kabirin, kowane ƙarami ƙarami yakan mutu, babba ma yakan mutu. Ya mutu kullu amirin wa wazirin, shugaba na gaba ɗaya yakan mutu, mataimakansa ma sukan mutu. Ya mutu kullu azizin wa haqirin, wanda ake ganin girmansa yakan mutu, wanda ake renawa renawa ma yakan mutu. An yi ma duk an gani, mu mun ma gani, shugaban ƙasa ma ya mutu. Inda shugaban ƙasa biyu suka mutu, wanda kusan kowa da yake nan ma ya san lokacin da can baya ma an yi, amma wanda mutum ya gani a idon shi a nan cikin ƙasanmu, mun ga wanda suke kan mulki har su biyu sun mutu. Kuma daga radda suka mutun nan, daga ran nan matarsa abinda take ɗaukowa daga cikin gidan carbi, sai ta riko carbi ta biyo gawai. Daga nan ba ta ƙara komawa gidan, sai da zuwa kwashe kayansu an gama. Ba a koma wannan gidan bayan mijin ya zama gawa, an ɗaukai an fito da shi, sannan ita matan kuma ta ƙara komawa cikin gidan, an gama. Kuma an yi mun gani. Kuma da aka ɗauko gawai daga nan, ba zuwa aka ce a kai ta gidan da aka haife ta a ajiye ta nan ta dawo gidansu ba. Daga nan sai gidan da watakila sun yi shekaru ba su bi ta wurin ba ma aka kai su aka aje. Wata rana ina kallon Facebook, sai na ga an nuno kabarin Murtala ma, aka nuno shi gashi nan an kewaye katon wuri, amma har ya ruza, wanda bai san wurin ma ba zai gane ba. To wannan kaɗan kenan. Haka abin yake, za a dinga nunowa, a dinga nunowa, a dinga nunowa. Wata rana kai ma mai kallon sai dai a kalli naka kuma. To ya kamata mutum ya wa'astu. Alkayyisu man tabara bi ghairihi.
Mai hankali shine wanda ya samu abun wa'azi da ya gani wurin wani, kakka bari sai ya zo kanka. Ya mutu kullu nabiyin, annabawa ma sun mutu, to in ko su sun mutu sai wa? Wa waliyun, wali ma wanda Allah ke so shi ma ya mutu. Ya kullu ai najiyin wa taqiyin, duk wani wanda yake mai ganawa da Allah mai takawa ma duk sun mutu. Ya mutu kullu zahidin wa abidin, duk wani mai gudun duniya mai yawan bauta shi ma ya mutu. Ya mutu kullu muqirrin wa jahidin, wanda ya yarda da dokokin Allah ma yayi imani yana aiki ya mutu. Mai musun ma cewa ba zai mutum ba ma ya mutu. Wala yabqa illa alwahid almajid, babu wanda zai wanzu ya koma ya zama kowa ya kare ya bashi sai makadaici wanda mai girma, wanda shine yafi kowa, shine wanda ake girmamawa. Kullu shay'in halikun illa wajha, kowane shay, komi wannan kullu shay, wannan tufidun nakira, ko ƙarami ne abun, ko babba ne, ko ɗan adam ne, ko aljani ne, ko dabba ce, ko ƙwaro ne, kullu shay'in yana cikin nan halikun. Wata rana za a wayi gari ya halaka illa wajhahu, sai dai fuska, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala. Kowa zai kare ya bashi. Idan kuka diba cikin at-tazkira za ku ga malamin yana magana yana cewa idan lokacin duniya ya kare, kowa ya kare, saura waɗanda suke na kusa mala'iku ne guda 10 nan masu daraja, annabawa kam dama sun kare daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin za a sa mai busa yayi busa, a ce waɗanda suke sauran mala'ikun nan sai a ce sauran duk su mutu. Sai a tambaye shi daga nan sai waye rage, sai ya ce sai Jibril, sai Mika'il, sai shi, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shi ko mutuwa ba ta taba shi. Sai ya ce to da Jibrilun ma da Mika'il su ma su mutu. Sai ya mamaki ya ce har da Jibrilu da Mika'il? Sai Allah ya ce su ba bayina ba ne, su ma su mutu. Saurawa? Sai ya ce saura waɗanda suke riƙe da al'arshi. Sai ya ce su ma ce su mutu. Ce ya Allah, al'arshi suke riƙe da shi. Ya ce da ba su fa, su ma su mutu. Sai su ma su mutu. Sai waye rage yanzu? Ya ce saura ni, sai kuma kai da baka mutuwa. Ya ce kai ma mutu, wura ka mutu, kowa sai ya mutu, a mutu. Da haka mutum ya ce almautu la shakka atin fasta'idda lahu, innal labiba bi dhikril mauti mashghulu, fa kayfa yalhu bi aishin aw yaludhu bihi man turabu ala ainihi maj'ulu. Yace almautu, kun ga mutuwan nan, la shakka atin, ba shakka yana nan zuwa, ko yau ko gobe ko baɗi ko nan gaba, mahma dai talar layl, yadda dare ya tsawo wata rana alfijir zai fito, wa mahma talal umru fala budda min tulu'il fajri bi dukhulil qabr, yadda shekaru suka yi tsawo wata ran sai an shiga kabari. Da haka mutuwa tana nan zuwa, atin fasta'idda lahu. Dan haka kawai abin da za ka yi maganin mutuwa, kai mata tanaji kawai, kai tanajin abin da za ka iya yi kafin ta zo, ko ki tanajin abin da za ki iya yi kafin ta zo. Innal labiba, kun ga mai hankali, mashghulun bi dhikril mauti, kullun yakan shagaltu, hankalin shi kan tashi saboda tunawa da mutuwa. Da mutum yana tunawa da mutuwa, to za ta hana shi ya zama ya shiga cikin ruɗu, ya shiga cikin shagaltuwa, kullun yana nan yana tunani wata rana zai mutu. Fa kaifa yalhu bi aishin aw yaludhu bihi, yaya za a yi mutum ya zama cikin ruɗu, hankalin shi ya tafi da wata rayuwa ko ya ji daɗin rayuwan, mani turabu ala ainihi maja'ulu, wanda kwana a tashi zaka ga idanun shi ya cika da ƙasa. Ana rufe mutum, wani tun da aka rufe shi ranar idan shi zai cika da ƙasa, domin ana rufe mutum wani aka dinga zabga ruwa, to wannan ƙasan da aka sa gaban kabarin baki bakin nan da ya jike, wannan itatuwan ribza za su yi, sai su ribza da shi. Wani kafin yamma ta yi kuma Gafiya ta zo ta kwakwale mai ta kwakwale idanun ma. To in wannan ƙasan ta ribza, me za a yi yanzu? Sai idanun nan su cika da ƙasa kawai. Abdallah, ya bawan Allah, isma nasihati ilaika, ka saurari nasihan da zan ma. Yayan Adam, dukkan mu gaba ɗaya mu saurari wannan nasiha da malam zai mana. Wada nasba ainaika, ka sanya ta a gaban idonka, ka riƙa tunawa ko da yaushe. Ga ta nan: Da anka ma qad fata fi zamani siba, wadhkur dhunubaka wabkiha ya mudhnibu, واخش مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب. لم ينسه الملكان حين نسيته، بل أثبتاه وأنت لاهن تلعب. والروح فيك وديعة أودعتها، ستردها بالرغم منك وتسلب. وغرور دنياك التي تسعى لها دار حقيقتها متاع يذهب. والليل فاعلم والنهار كلاهما أنفاسنا فيها تعد وتحسب. وجميع ما حصلته وجمعته حقا يقينا بعد موتك ينهب. تبا لدار لا يدوم نعيمها ومشيدها عما قليل يخرب. Yace da anka, ka kiyayi kanka, ka wurgar da ma qad fata fi zamanin siba, abin da ya riga ya kucce ma lokacin da kake yaro. Ka tuna, ba wanda baya tuna ƙuruciyarsa, ya tuna da ya gano yanzu nan da kake ganin mu nan a zazzaunan nan, da a ce za a maida mu ƙananan yara kuma da wayan nan namu, to da yadda muka yi rayuwa baya ba haka za mu yi ba. Mun riga mun gano kurakurai da yawa. Kamar yadda wani yake cewa laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Ina ma da ƙuruciya za ta dawo wata rana saboda in bayyana mata abin da na gano bayan na yi hurhura. Za ta dawo? Ayyamus siba. Wadhkur dhunubaka, ka tuno da zunuban da kai kullun, ka riƙa tunawa da laifukan da kai. Wabki, kai kuka, wabki ha, kai kuka saboda waɗannan zunuban. Ya muznibu, ya kai mai laifi, ya wanda kai laifi. Kuma akwai wanda zai ce bai laifi cikin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul bashariyya, amma fa shike addu'a yana cewa Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma antal muqaddim wa antal muakhir wa anta alladhi la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Sayyidina Abubakar shine namba na biyu a cikin wannan al'umma. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya roki manzon Allah, ka koya man wata addu'a da zan riƙa yi a sallata, ya ce kullum in kai sallah ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni fa innaka antal ghafurur rahim. To kun ga waɗannan wane ne ya fi su? Baffansa wanda yake kusa da shi, shi ya ce ka gaya min addu'an da zan riƙa yi ta musamman tawa ce. Ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka al'afu wal afiya fi dunya wal akhirah. Ya ce fa innaka in a'taytahuma faqad aflahta. Ya ce ya Allah, ina roƙonka afwa, kai man afwa fi dunya wal akhirah, al'afu wal afiya, kai man afwa, laifin da ne ka yafe man, sannan ka kuɓutar da ni daga duk wani abu mara kyau na rashin lafiya ko na wani abu, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Yace innaka in a'taytahuma, idan aka baka wannan abun guda biyu, al'afu wal afiya fi dunya wal akhirah, faqad aflahta, to ka rabauta. Saboda haka mu riƙa yin waɗannan addu'o'i, suna da gayatu ahammiya. Yace cewa saboda haka wakhsha munaqashatal hisabi, ka ji tsoron a tsananta ma binciken ranar lahira, saboda an ce man nuqishal hisabu faqad halaka, duk wanda aka tsananta ma abun nan bincike to ya halaka. Kullum ka riƙa nuna cewa zunubin nan kada ma a tono. Ya rabbi in azumat dhunubi kathratan wa laqad alimtu bi anna afwaka a'zamu Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, fa idha radatta yadi faman dha yarhamu. In kana la yarjuka illa muhsinun, fa biman yaludhu wa yastajiru al-mujrimu. Ma li ilayka wasilatan illa ar-raja wa jamilu afwika, thumma inni muslimu. Kai ta maimaitawa, musamman in kai sallar dare, kai sallar dare, kai istighfari, kai istighfari, sai ka riƙa maimaita irin waɗannan kalmomi na bayan Allah. La budda, in an yi maka binciken nan, la budda yuhsa ma janaita wa yuktabu, ba makawa za a ƙididdige duk laifuffukan da kai, sannan za a rubuta maka, za a rubuce su. Lam yansahul malakani, mala'ikun nan guda biyu su ba su manta ba, hina nasitahu, yayin da kai ka manta, su ba su manta ba, bal athbatahu, sun tabbatar da wannan abun. Wa anta lahin tal'abu, kai ko ka shiga cikin shagala kana ta wasa baka sani ba. Sai ka je lahira kana ta ganin nan kaman ka tara wani abu ka ji daɗi, ana zuwa aka ba aka nuna ma zunubanka kaman duwatsu. Daga nan mutum zai cire tsammani ya fashe da ihu, ihu zai yi, wani irin kuka mutum zai yi sai wanda aka gani. Warruhu fika wadi'atun auda'taha, sannan rai da ke jikinka ka sani, wadi'atun auda'taha, ajiya ce aka baka, ajiya ce kawai aka yi, satarudduha, zaka mai da wannan ajiyan, bin ragami minka, ko kaso ko baka so ba, shine bin ragami, kana so ko baka so, wa tuslabu, kuma sai an ƙwace wannan ajiyan da aka baka, ko kana so ko baka so, wata rana sai an ƙwace. Wa wururu dunyaka allati tas'a laha, sannan rudin wannan duniyan da kake ta wahala a kai, ka kai nan ka komo, baka nan baka nan. Wani yanzu tun da yake ma bai taba zama gaban malami ya koyi karatun addini ba, Fatihan nan da kanshi ya koya. Da haka in ya zo yi za ka ji ba gaba ɗaya yadda ka san kana kartan bango da wuka, haka yake karatunta, ba kai ba kaf ko ta ina karantawa yake yadda ya ga dama. Kuma har yanzu sai ya yarda a ce mai jahili. Akwai wani professor ne, aka je kawai aka ce mashi, to prof, wai ya zo wajen ɗaurin aure, shi wanda ya gan shi ya ɗauka in an ce prof to an gama kaiwa ƙololuwa kenan. Ya ce, prof, kai ne za ka anshi aure, kai za ka an san man aure. Ya ce to, ok. Ya je gaban wajen ansa aure, aka ce ga wanda zai ansa nan, prof. Aka ce sannu prof da zuwa. Ya ce yawwa, sannu prof, sannu. To prof, sai kai siga. Ya ce simi menene siga kuma? Aka ce siga za ka yanzu ga. Ya ce me siga? Ya ce ai shi bai san siga ba. A faɗi bai ya maimaita ma, wallahi kasa waye. Ka ce ni ne prof wane wane, ka ce a ina sallama. In sun zo irin wannan sai sai salamu alaikum, bai ya sallama ba. To wannan ne zai siga? Sai ce kai, shi fa maganan sigan nan kawai ga dai 30,000 wani ya sigan a daura aure, shi kan bai san wani menene siga ba. To kaji wani prof din ne aka zo sallah, aka ce prof bismillah, ya ce ina ina a ina, ai shi ina. Aka ce to dan saboda a girmama prof, to ta dai kama prof. Ya ce no, no, ikaman na kai, I don't think I can. Ya taka da hannu, wai yana jin ba za ta zo ba yanzu, ko ya zo karanta ta ba za ta zo ba. To ka gani. To amma ko akwai wasu kuma har sun kai prof din, amma mutanen kirki ne. Na san wani prof, ni na san shi, mutume na ne sosai bi ma'anar kalima. Ina gaya maku a yanzu ɗin nan yana aikinsa, ban son faɗi sunan shi ne ko in faɗi wurin dan ku gane, amma yana wurin, yana Abuja, yake dawowa Kaduna ya zo lokuta bayan lokuta su je su yi musaffa ta Ƙur'ani shi da wasu. Kaga wannan samun kamar shi sai an tona. Ya iya karatun, banda karatun ya yi haddan, ya karanta, kuma duk wani ya baro can wurin inda yake cikin jin daɗin, cikin AC, ya taho ya zo kuma a zauna tare da shi da malamai bayan Allah su yi musaffa. Kuna ganin za ku kirgo ko nawa akwai wani wanda kuka sani? Da wahala. Akwai mutanen kirki, amma wannan dai shi muka sani yanzu. Akwai wasu, akwai mutanen bayan Allah, ko ina suka kai ba su manta da wannan abun na Allah ba. Kuma wallahi in dai suna yin wannan, to Allah ne kaɗai san iyakarsu ma a nan duniya ma tukun, balle an je lahira. Wanda duk zai kai irin wannan matsayin, sai na yana kulawa da irin waɗannan abubuwan, to Allah kaɗai san inda zai kai. To amma wani Yau aka ce mai ga sura ma buɗo ta, a yana musulmi, sai dai ya mutu, sai dai ya rasu. Wani aboki na wata rana yana bani labari, ya ce sun tafi Kotono, sai suka zo wani gari, suka iso, suka tarar da mai gidan zaune a cikin irin kujeran na ritayari ne, yana ta karanta jarida, yana ta karanta jarida, amma magariba ta matso. Ya suka ce mai, "Alhaji, za mu yi sallah a masallaci, mu ba mu yi magariba ba, ba mu yi azahar da la'asar ba, dama haɗa muke, bari mu haɗa, in an gama kuma sai mu yi sallan magariba tare." Ya ce, "Ba komai, ba komai, ba komai." Suka shiga masallaci, suka yi sallan azahar da la'asar ɗinsu. Aka zo aka kira magariba, sai aka ce mai, "Bismillah." Sai ce, "Bari in gaya maku gaskiya." Ya ce, "Idan na yi maku sallan nan ba za ta yi ba, kawai a samu wani ya ja." Ya ce, "Saboda ni yanzu Fatiha ban iya ta ba." Wallahi shi da kanshi ya gaya masa, ce, "Ba ni iya karanta Fatiha." Ya ce ba zai iya ba, amma ya karanta jarida, jarida yana ta karantawa. Wani yanzu in ya tashi, duk labaran da ka sani sai ya gansu, sai an tura mai ya ga komi na labarai, amma fa ya karanta Qur'ani ba ruwan shi. Wani shi kuma jahilin jahilo ne ma, in ya tashi da safe kullum sai ya ji labarai, sai ya kamo rediyo ya ji America, sai 7 ta yi ya dawo ya ji BBC, an jima ta ɗaga ya ji Deutsche Welle ne ko Deutsche wane ne, ya ji su, ya ji su Deutsche Welle, Deutsche Welle ko, sai ya ji duka waɗannan labaran, amma wallahi bai karanta ko aya uku ta Ƙur'ani ba, kuma kullum sai ya ji wannan labaran. To me zai masa amfani? Yanzu ko labarin shugaban ƙasar nan kake ta bi kullum, kai me zai ma labarin? Dan kaji an ce ya tafi nan, ya tafi can, ya tafi can, ya tafi can, to kai sai ka samu me? Koko ka ji labarin an ce to an kama wani ya ɗebi maƙudan kuɗi, amma EFCC sun bi shi gida jiya sun kwato kuɗin. To sai ka jira ka ji nawa za ka samu a cikin kuɗin. In ba sa ba haka ja ma kanka, in ka ji an ce haka sai ka ce Allah ya tsine mai da ka ja ka nan. To yanzu kai nawa za ka samu? Ban sani ba ko kun gane. Da yawa yanzu wani na nan sai ya zauna ya riƙa lissafi, to wai yanzu saura shekara 1 da wata kaza da kwana kaza 'yan siyasan nan su sauka, shugaban ƙasa ya sauka, gwamnoni su sauka, a yi sabon zaɓe, a yi zaɓen ciyamomi, a yi zaɓen wane ne, a yi zaɓen wane ne. Sai ya ce, o wai to yanzu waɗannan gwamnonin da shugaban ƙasa a cikin shekara 8 ɗin nan wai aikin me suka yi ma al'umma? Sai ya ta bincike, ta nemowa, yana tarawa, ta nemowa, wai so yake gano abin da suka yi a cikin shekara 8. To da aka naɗa su shekarar 8 ɗin da suka wuce, huɗu na farko, kai kana ina? Ba kana nan ba? Kana raye? Suka ƙara yin huɗu na biyu, kai kana ina? Kana raye? To kai ke tambayan shekara 8 me suka yi, kai kuma Allah ne zai tambaye ka a cikin shekara 8 ɗin da ka ci, kai kuma me kai? Domin kai Allah ne ya sa ka aiki, kai ba ruwanka da aikinsu, su ma za a tambaye su ne. To kai sai ka koma kana tambayan aikin da wani yayi, kai baka tambayi kanka aikin da kai ba. Kai ma ba tare da kai aka ci shekara 8 ɗin ba. To kai ka zauna cikin shekara 8 ɗin, kai ka yi tunanin kai me kai? Idan ka zauna kana tunanin menene gwamnan garin ku yayi a cikin shekara 8, to kai ne ke tambaye shi. Kai kuma lahira kai ne za a tambaya kai mi kai a cikin shekara 8 ɗin. Da kai da ke tambayan wannan ɗan adam ɗan uwanka, da kai da Allah zai tambaye ka, wa ya fi shiga tsanani? Ku ƙyale su kamar yadda suka ƙyale mu. Shi ba ruwan shi da kai, bai san ma kana rayuwa ba, bai san ma kai akwai kama a doron duniya ba. Abin da ya sani akwai 'yan Najeriya. Shi ma gwamna abin da ya sani akwai 'yan jihar shi. Ya san ka? Malam, ya san ka? Ya san ka? Tunda bai san ka ba, yana ta yin aikin da ke gaban shi, kai ma ƙyale shi yi ta yin aikin da ke gaban ka. In ka ga dama kai mai addu'a saboda ya gyaru, kowa ya amfana. Ka riƙa addu'a cikin addu'a kana cewa shugabana ne, ya Allah ka sanya shi ya zama mai tausayin bayan Allah a mulkin nan nashi, Allah ka juyo tunanin shi ya ji tausayin bayan Allah, ya kyautata masu. Kaga ka taimaka ma bayan Allah, ka taimake shi.
Saboda mun karanta wani hadisi ya ce ku ƙyale shugabanninku, ku bassu, ku daina bin su da la'ana, ku daina bin su da zagi. In kuka bi su da la'ana da zagi, sai su ƙara kangarewa, su ji maku kuma. Amma idan kuka ƙyale su, kuka riƙe masu addu'a da fatan alkhairi, sai Allah ya cusa masu tausayinku a cikin zukatansu, sai su zo su tausaye ku, wahalar da kuke sha sai ta ragu. In ma ba ɗauke muku duka ba, ba mai ɗauke wahala gaba ɗaya sai Allah. Amma duk wani ɗan adam zai iya yin sa ne, ya iya abin da zai iya yi, ko a kan shi ma bai ɗauke ba, don wata rana zai so ya je ya yi aikin da zai sa ku daina jin wahalan, sai tashi bai da lafiya shi ma. To sannan me zai iya? Ko me aka zo ya ce to yau na tashi bani da lafiya, ko tafiya aka shirya ran nan ba zai yi ta ba, ko zai iya? To da haka ɗan adam ajiz ne. To saboda haka kakka damu da su yadda ba su damu da kai ba, ka ƙyale su, kai shiru, kai aikin da ke gabanka. Nan na gaya maku cewa wani ya zo zai wuce ta wani wuri, sai ya ga wani gida da aka gina, don ku gane magabata yadda suke. Sai ya ga gida sabo, sai ya tsaya ya kalli gidan nan, ya ce oh, kullum sai na bi ta hanyar nan, yaushe aka yi gidan nan ban sani ba. Bayan ya tsaya da ta tunani ya ɓata lokacinsa, sai ya ce to amma ina ruwana ma da gidan nan, yanzu da na ɓata lokacin tsayawa kallon shi har ina ta yaushe aka yi shi, da tsayuwa ne na ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, wannan ya fi man duk duniya da abin da ke cikin duniya. Amma na ɓata ma kaina lokaci akan wannan. Sai ya ce raina da ta sa ni wannan tunanin, to zan ladabtar da ita, zan yi azumin shekara guda ɗaya, shekara guda cikakke, saboda in ladabtar da ita gobe ma ta shiga abin da ba ruwanta. To mun kaga gidan ma fa ƙarshen ta sai ka tsaya ka yi assessment, sai ka ce oh, wannan gidan yanzu ko dai mai shi ko permanent secretary ne shi, to nawa ake biyan permanent secretary duka duka, nawa ne albashinsu a shekara ma, nawa zai tara da zai iya wannan gidan? Wannan gidan fa in ka a taƙaice kana ma iya kiran wani ka ce wai malam yanzu kamar yanzu buhun siminti nawa ake saida shi a kasuwa? La ilaha illa, ya ce ma dubu kaza, ka ce to karanci gidan nan ya ci buhun siminti 1000 nan kadai nawa aka kashe gini kaza. Kai assessing gida ka ce gidan nan zai kai miliyan kaza, yanzu in saida shi za a yi zai kai miliyan 50 ko zai kai miliyan 100. Sai ka ce to yanzu ya za a yi ya samo kuɗin da zai samu ya gina wannan gidan? Shi ba ɗan kasuwa ba, shi kaza, shi ba kaza ba. To sai ka yanke ka ce to kana jin ɗan luwaɗi ne, ko kuma mai shan jini, ko ɗan saran kai, ko ɗan shan jini, ko ɗan kaza. Duka wannan ka ja kanka masifar da sai an tsare ka a lahira. Ina ruwanka? Kai ne alƙali? Alƙali da zai zo wucewa a hanya ya ga wannan ya kifa ma wannan mari, ba alƙalin ya gani da idon shi ba? In an je kotu baya cewa gabana aka mare ka. In kai wannan ya kai ƙara ya ce wannan ya mare, sai ya ce kawo shaida, kawo shaida cewa ya mare ka. Idan ka kasa kawo shaida, ko ya kori shari'an, ko ya ce ma to gaskiya tunda baka da shaida kana iya daga ƙara wani wuri, in zaka nemi shaida ka nema. To yanzu in ka nemo shi, shi kuma sai ya je waccan kotun ya yi ma shaida cewa ya ga sanda aka mare ka, amma ba matsayin shi na mai na alƙali ba, yanzu matsayin shi na mai shaida. Amma ba zai zo ya amfani ce Hajjaj ya yi kaza, Hajjaj ya yi kaza, Hajjaj ya kaga in mun je lahira kowa za a yi mai hisabi. Ya ce idan ka je lahira, mafi girman laifin da Hajjaj nan ba za a tambaye ka shi ba me yasa kai yayi. Mafi kankantar laifin da ka aikata kai kuma zai dame ka, dan za a tambaye ka, kai za a tambaya abin da kai me yasa kai. Kun ga da za mu samu wannan tunanin da mun sauƙaƙa ma kanmu wani abu. Amma yanzu ka zauna kullum kana tunanin sai ka gano abin da gwamnan ku yayi a cikin shekara hudun farko, a cikin shekara 4 na biyu, ko ka gama da nan ka tsallaka wajen shugaban ƙasa, shi ma sai ka gano abin da ya yi na shekara hudun farko da abin da ya yi na shekara biyun farko, hudun farko, yanzu gashi nan za su tafi. Kai kuma baka tsaya kai tunanin kai a cikin shekara 8 ɗin nan da kuka sha tare kai kuma me kai ba. Wallahi kai ne za ka yi nadama, ba ruwansu da kai. Yadda ba ruwansu da kai, kai ma da za ka yadda sai ka zama ba ruwansu da kai, ba ruwansu da, ba ruwanka da su, dan ba su ma san fa kana nan ba. To kai sai ka damu da wanda bai ma san kana nan ba, ka ja ma kanka masifar da kuma in an je lahira zai san kana nan. Tunda in an je lahira ka cucuce shi, ka zazzagai, Duk mutanen da suka zazzagai, suka zazzagai, suka zazzagai, suka cutar da shi, za a faɗe ladarsa ne a bashi. To in aka yi wannan taron dangin na lada, kana ganin ba zai wuce ka ba? In ladar ta ƙare, ai ta kwashe zunubinsu ana lafta ma mutanen. To sai ya koma shi ya yi taron cincirun da lada, kuma an kwashe zunuban shi an ɗora ma wasu, ya tafi aljanna, kai kuma ka nemi wuta. Ku kalli fa yawan 'yan Najeriya, ku kalli in jiha ce, ku kalli yawan 'yan jiha. Duk fa wanda ya cutar da shi akan abin da ba dai, in an je lahira fa sai a kwashi zaman da kai a masallacin nan, nafilar da kai, Ramadan ɗin da kai, azumin da kai, a ɗiba fa a bashi. Shi kuma ina da wani laifi, sai a ɗebo a ɗora ma wancan. Ya zagaye wancan, ya zagaye, an kwashe ma wancan lada, an kwashe ma wancan lada, an kwashe ma wancan lada, an kwashe ma wancan lada. Idan aka gama, ba a gama ba, sai a riƙa ɗebo zunubin su ana raba ma mutane, a riƙa ɗebo zunubin su ana raba ma mutane, a riƙa ɗebo zunubin da baka ma taɓa sani ba, kai baka taɓa ganin shi ba ma, sai ka ga an ɗauko shi an lafta ma, saboda ladarka ta ƙare. To shi idan zunubin shi ya ƙare, sai lada ta taron jama'a an lafta mai, daga nan ina zai nufa? To Hassanul Basari, wata rana fa wani mutum aka faɗi masa kullum sai ya zagai, sai ya ci mutuncin shi. Ran nan sai ya ce bari ya taimake shi, wanda ke mai wannan alkhairi yana kwashe ladashi ta lahira yana zuba man a mizani na, a ya kamata ni in saka mai, tunda a lahira ban iya mai komi. Sai ya samu kwandon kayan marmari, aka cika shi da kayan marmari, ya rubuta takarda ya ce, labari ya zo man kullum sai ka ci mutunci na, kayi kaza, sai na ga kana ta ɗiban ladarka ta lahira kana bani, ni kuma ba abin da zan saka ma da shi a can, ban iya baka komi. Shine na aiko ma da kwandon marmarin kayan marmari in nuna godiya ta, Allah saka da alheri abin da kake min. Ya kalla ya ce kai, ya ce wallahi daga yau ya daina zagin kowa, ashe kayan shi yake kwashewa yana ba mutum. To kaka bari a yi ma wannan, kaka bari a yi ma kamunga a lahira. Ka shiga cikin abin da ke gabanka, maimakon ka ɓata lokacin jin waɗannan labaran da waɗannan abubuwan da la tusminu wa la tughni min jo, ba su sa ka ƙiba, ba su yi ma maganin yunwa, sai dai azaba ta su jawo ma. Ka kiyayi kanka da wannan, kai ta yin abin da zai baka fa'ida, kai ta tara ladarka. In ka tafi can ka je a gama, ka tsallaka ka wuce, ka bar kowa a wurin, kai ta kallon rigima ta. Saboda haka wannan shine abun nan ba. Wa ghururu dunyaka allati tas'a laha darun haqiqatuha, gida ne wanda haƙiƙaninsa mata'un ne, wani jin daɗi ne kuma ya zahabu, sunan shi ya tafi wata rana. Wallailu, ya ce kaga dare da kake gani, fa'alam, wallailu zaka ce wannan haru, kaga dare da yini, kaga waɗannan, fa'alam, ka sani, kilahuma anfasuna fiha tu'addu wa tusabu. Gaba ɗaya da dare da yini, to a cikin su lumfashinmu ne ake ƙididdigawa. Daga safiya zuwa yanzu lumfashi nawa muka ci a cikin lumfashinmu, saura nawa kuma ya rage. Kullum haka ake yi, ana kirgawa. Kamar irin wannan ɗan abun ne da ake yi na tasbihi, kana tattaɓa shi, kana tattaɓa shi, yana kirgawa. Ko kuma ka je gidan mai ka ce na nawa za a baka, a ce na 10,000, a danna wannan abun, a sama abun nan, sai kawai ta juyawa kir, yana kaiwa ƙarshe sai ka ji ƙim ya tsaya. To kama haka lumfashin mu suke, ana ta kirgawa kullum, ana ta ci, muna ta ci, muna ta ci, yana kaiwa ƙarshe sai dai ka ji ƙim ya tsaya, an gama kenan, sai makabarta. Saboda haka ka sani cikin dare da yini ana ƙididdiga lumfashinmu ne, mi kai a ciki. Wa jami'u ma hasaltahu wa jama'atahu, dukkan abin da ka samo fa ka tattaro, haqqan yaqinan ba'da mautika yunhabu, shakka ko babu, bayan ka mutu za a anshe shi. Duk abin da ka tara a duniyan nan, da abin da ka yi na kuɗi, da abin da ka tara na gine-gine, kana mutuwa sun zama ba naka ba. Shine ran da muka yi magana, Ali bin Abi Talib da ya zo makabarta, bayan ya yi addu'a makabarta ya ce inna diyarakum qad sukkinat wa inna amwalakum qad qusimat wa inna azwajakum qad tazawwajna bighairikum, hadha khabaru ma indana fama khabarukum. Yace mun zo mu gaya maku duk gidajen da kuka bari yanzu wasu mutanen ne a ciki, kuɗin da kuka bari an raba ma magada, kowa ya ɗauna shi, matanku sun auri wasu mazajen. Wannan shine labarin da muka zo mu gaya maku, ku menene labarin ku?
Waɗanda suke tare da shi suka ce, ya amiral mu'minin, waɗanda suke makabarta ina za su ji abin da ka ce? Ce wallahi ba su fi ku jin abin da nake cewa ba, magana ce ba ba su izini ba, da an ba su izini da sun ba ku shawara, da za su ce maku wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa, ku yi guzuri, mafi alkhairin guzurin da ke zuwa lahira shine jin tsoron Allah. Yace kun san taqwa? Hiya al-khawfu min al-jalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalili wal isti'dad li yawmir rahil. Shine koyaushe kana jin tsoron Allah, kai ta jin tsoron Allah koyaushe. Ko kana jin tsoron Allah baka keta dokokinsa. Wal amalu bit tanzili, kai aiki da abin da aka saukar. An ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai iyayenka har mutuwa ta same ka. War rida bil qalili, sannan ka gamsu da abu kaɗan da Allah ya baka. Allah wadatar da ya baka, daina kallon ta wani, ka kalli taka, ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Na gaya maku nan daga cikin magabata wani ya zo yana kukan talauci, aka tambaye shi, kana da abin da zaka ci yau? Ya ce eh. Kana da inda zaka kwana yau? Ya ce eh. Kana da mata mai ɗebe ma kewa? Ya ce eh. Sai ya ce to kai ai mawadaci ne daga cikin mawadata. Sai ya ƙara cewa ma ina ma da bawa mai mana hidima. Sai ya ce to kai sarki ne daga cikin sarakuna, mi kuma kake nema? To kaji. To amma duk wannan abin da ka bari, ya ce wal isti'dad li yawmir rahil, sannan kuma ya zama kullun kana shiri dan wannan ranar ta tafiya. Ya ce tabban kuwa lidarin la yadumu na'imuha, Allah ya wadaran gidan da ni'iman shi bata dawama, ka fara ta kuntule. Wa mashiduha, abinda aka gina komin karfinsa, manya-manyan gine-ginen da aka yi a cikin gidan, amma qalilin yukhrabu, ba tare da tsawon lokaci ba wata rana zaka ga ya rushe. Wani gidan ma zaka gina shi da kyau, idan ka bar ma magada a zo a rasa yadda za a yi a datsa shi, sai su hada su saida, ba da za su. Ko kuma in zai rabu a datsa ta nan, a yi ƙofa ta nan, a datsa ta nan, wani sai ya rushe nashi ma ya yi ba filin haka nan, ya ce haka yake son ya ga filin. Sai ranar da ya samo kuɗi ko wani ginin da yake tunani a kwakwalwar shi haka zai yi, sai wurin ya zama bola wajen zuba kashi, wajen zuba shara.
Akwai wani mai kuɗi.
To ka ji ko?
Ya ce ginin yaran ba za su iya wannan ba, sai sayar ya gina wani a baya.
To ka ji ko? To haka ne, rudu kenan. Haka za a yi, kuma in sun zo su ce ginin bai masu ba ma. Ce kai baba ma ya yi ƙofa ta nan wurin su rushe, ko su rushe ginin gaba ɗaya. Kuma sannan ka bar kuɗin da in ba yi sa'a ba. Na san kun ji wani karatu da Sheikh Aminu Daurawa ya yi a wani lokaci, ya ce a Kanon ya san mutumin da ya mutu sai da ya bar kuɗi kawai cash banda gidaje, 1 billion naira ya bari. Amma aka zo aka ce to ana bin shi 80 million naira, ‘ya'yan su bari a cire, suka ce ba su yadda ba, ga takardu ga lauyoyi, suka ce wallahi ba za a cire 80 million ba. 80 cikin 1 billion. Da muka samu wasu ma'aikata banki suka ce da za a ɗauko 1 billion naira a aje a nan misali, to idan wani ya zo ya zari 80 million a ciki, in kuka zo ba za ku gane ba. Kun gane abin da nake nufi? Da za a tara 1 billion a wuri ɗaya, wani ya zo kawai ya cire 80 million a cikin 1 billion ɗin nan, in kuka zo da hasashe da ido kawai ba za ku gane an taɓa kuɗin ba, sai dai in kun ƙirga. Amma a cire 80 million kawai a tarin 1 billion, to ba za ku ma gane an yi ba. Amma suka ce ba za a cire ba. Bayan nan kuma aminin shi, shi kuma da ya fi kusa da shi, shi kuma bayan kafin kwana 3 sai ya yi ma amaryar shi test, amaryar wanda ya mutu wadda take ita ce sabon aure, sai ya mata test ya ce ina ciki fa, muna na a ciki. Saboda haka shi har ya yi kamu saboda kada a riga shi, kai ko an ba 1 billion ko da za ta su 1 bisa 8 ai za su samu. To shi sai ya hada da matan da wancan kayan. To shi ba shi mai kayan fa ya tafi, kuma ƙarshen ta bai taɓa yi makan shi komai ba da kuɗin, ya ta tara su, ya ta tara su a banza ya tafi. Wani shi ma a wani wurin muguntula wannan shi ya yi bar gida sama da 1,000 da ya mutu, banda nan ya bar kuɗi, shi trillion yake da shi, an ce yana da kuɗi sun kai 3 trillion da ya bari. Sai wani abokin harkar shi, shi kuma akwai wani business da suke yi a wani wuri, shi ma sai aka ce yanzu tun da ya mutu an yi dissolving kawai an zuba, saboda da dama wanda suke cikin abin sun mutu, to a yi dissolving wannan partnership, a zo abin da kenan a raba.
Da aka raba, ya ɗauko ɗan wannan guntun kason bayan yaran sun gama rabo, ya zo ya same su, ya ce to ga wani ma kason an samu. Sai aka raba, maza suka samu kowa miliyan 450 50, mata suka samu 225 biyar, tun da rabi za su samu. Bayan an gama sai ya ce to ina da shawara da nake so in baku. Ya ce gaskiya babanku bai wani abu na a zo a gani ba wanda zai riƙa taimakon shi. Ku maza ku kawo miliyan 10 10, ku mata ku kawo miliyan 5 5, a haɗa a je yana da cikin filayensa a ban guda ɗaya ciki mu gina mai wani katafaren masallaci da makaranta. In kuɗin sun ƙare ko nawa ne, ni kuma za mu cika, ni da mu abokan shi za mu cika mu ƙarasa. Babban ɗan nan ya ce gaskiya mu ba za mu iya badawa ba. Ya ce da yana so da ya yi da kanshi sadda yake nan, tun da bai yi ba mu yanzu ba za mu ba da ba. Aka koma can wajen kufa suka ce a tun da babban yaya ya ce ba za mu ba da ba, ba za mu ba da ba. Ina mamakin wannan magana. Wata rana sai na tambayi malami na, ce wai malam me ke kawo wannan abun? Sai ya ce ai wannan ma ni na sani akwai sadda muka yi rabon gado tun da can ma, shi yanzu tsoho ne sosai. Ya ce ba wai wannan batun a lokacin mamatan abin da mamacin ya bari mu ‘ya'ya biyu da namiji da mace, da zakari kawai mithlu hadhil unthayni, aka raba uku, aka bata rabi, aka bata ɗaya, aka bata ɗaya, shi aka bashi biyu. Ya ce amma da aka ce to kai namijin kawo ₦10, ke macen kawo ₦5, tun wancan zamanin. Ya ce ga malamai nan wanda su suka zo suka zauna suka ga abun nan, sun an gama su yi mamacin ku addu'a Allah ya gafarta masa. Suka ce gaskiya malam inda za su yi mai addu'a kyauta su yi mai, mukan ba za mu iya badawa ba. Wannan ₦10, wannan ₦5. Suka ce wallahi ba za su ba da ba. A'a, sai na ƙara tambayan wani malamin nawa kuma dattijo ne shi ma, na kai mai ziyara na tambaye shi, na ce wai malam me yasa wannan abin ke faruwa? Sai ya ce eh ai tunani za ka yi, shi mamacin lokacin da yake raye ba shi ya mallaki duka waɗannan kuɗin ba, to sai shi bai yi ba, sai su kuma waɗannan magada ne sai aka rarraba masu. To su ya za a yi su iya yi? Ai su ma so suke su kamo shi ko su wuce shi. Da za a ɗauki wannan kuɗin gaba ɗaya a ba ɗayansu ma yana so. Kun gane magana? Shi yana da gaba ɗaya, kamar yanzu ne a ce kai kana da miliyan 100, to sai ka kasa cire ɗaya kai wani abu naka. To yanzu sai aka ba 'ya'yanka, muƙaddara maza ne, sai aka ba su miliyan, aka raba masu miliyan 100n nan, kowa miliyan 10 10. To kai da kake da 100 ka kasa yi, mai 10 ne zai yi? Kun gane magana? To kun ji magana, haka abin yake. Mai 100 ya kasa, balle mai 10. To shine nan, fattaqillaha ya Abdullah, ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah, wa'lam bi annaka anid dunya rahil. Duniyan nan ko kana so ko baka so sai ka batta. Wali na'imiha mufariqun, ni'imominta kuma sai an raba ka da su. Wa an qusuriha za'il, in kana cikin gine-gine gidan sama kaman ga kanan an cire ka. Wali shahawatiha tarikun, sha'awoyin nan da kake so ka ci ka ji daɗi zaka bar su. Wa ilal qabri nazilun, ba makawa wata rana sai an sauke ka a kabari. Wa ila turabi sakinun, sannan dole a zaunar da kai wurin zaman kai koma cikin kabari. Walil amwati mujawirun, dole kai maƙwabtaka da matattu. Da kana maƙwabtaka da rayayyu, radda duk aka kai ka makabarta sai dai kai maƙwabtaka da matattu. Wa bayna yadayil malakaini jalisun, kuma ka sani nan gaba sai an zaunar da kai a gaban mala'ikun nan guda biyu an tambaye ka. Fa imma an tujiba fa anta fa'izun, ko dai Allah ya baka sa'a, Allah ka samu cikin wanda za su yi sa'a. In ka ansa tambayoyin nan fa anta fa'izun, to ka rabauta. Wa imma an tukhdhala, ko kuma Allah ya ki taimakonka a wannan lokacin, fa anta khasirun, to ka tabe kai asara. Wa imma an yuftaha laka babun min aljannati, ko dai ka sa'a a buɗe ma ƙofa daga aljanna ka riƙa shaƙen daɗi, fa ta'ishu fi raudatin min rawdatiha, sai ka rayu cikin wani dausayi daga cikin dausayinta kana jin daɗi kafin tashin alkiyama, ka rabauta. Wa imma an yuftaha laka min babin nari, ko kuma a buɗo ma daga ƙofan wuta, fataqimu fi hufratin min hufariha, ka zauna cikin wani rami daga ramin wuta ya riƙa bulo ma zafi. Fatamadhad li nafsika min al'ana ayyil maskanaini turidu. To yanzu kowa nan ana bashi shawara cikin mu, kowa ya zaɓi wani wurin yake so a zaunar da shi ya mutu. Wa ayyul manzilaini tarda, wani masauki ne ka zaɓan makanka.
Wa idza kunta turidu sa'adata, ay idan kana son sa'ada ne, ka samu arziki da jin daɗi, fa usika bi raka'atin fi jawfi laylin. To ine ma wasiya, ko da raka'a ɗaya ce ka riƙa yi cikin dare, ko raka'a ɗaya ce yi cikin dare, ɗaya kenan. Wa dum'atin fi khushu'i qalbin, sannan ka zubar da hawaye ko da a rayuwarka so ɗaya ne a zuciya mai jin tsoron Allah. Wata rana ka tuno da lahira ka zubar da hawaye. Wa sadaqatin fi khufiyatin, ya zama ka taɓa yin wata sadaka a ɓoye wanda Allah kaɗai ya san ya kayi. Wani wurin an ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kowa ya zama yana da khaba'u. Menene khaba? Aka ce wani aikin alkhairi da za ka yi a ɓoye, Allah kaɗai ya san kayi, ranar kiyama sai ka ga lada ta lullunku kamar girman duwatsu. Ce yadda ka ɓoye, kai ma haka aka ɓoye ma wannan ladan, ka zo yanzu za ka amfana da ita, ka manta ma kai. Fi khufiyatin wa dhikrin fi khalwatin, ka samu wani lokaci da za ka riƙa ware ma kanka, ko da minti 10 ne kawai, ba abin da ya zaunar da kai sadda ka ambaci Allah, kai addu'a. Yanzu nan duka cikin mu in mun tambayi kanmu, wane ne lokacin da muka ware ma kanmu, ko da minti 5 ne, ko yaushe muna warewa don mu gana da Allah, ko kullum, ko a'a sati sati, ko wata wata, ko a shekara, ko ka taɓa yi a rayuwarka sau ɗaya, a ce kawai ka ware wani lokaci ba abin da ya zaunar da kai sai don ka gana ga Allah kawai? Mutane nawa ke yin haka? Wa sidiqin fi kalimatin, in za ka yi magana ka faɗi gaskiya. Wa siyamin fi shiddatin, ka riƙa yin azumi cikin lokacin tsananin zafin rana kamar yadda muka yi magana baya. Wa tawadu'un fi izzatin, ka riƙa kankan da kai bayan kana da kima, kana da matsayi, sai ka mai da kanka kaman ba kowa ba. Wa da'awatin ay fi linin, sannan ka riƙa yin addu'a cikin sauƙi, kana kiran mutane. Wannan kira ne da'awa, kana ma mutane da'awa ta wa'azi cikin tausasawa, kada kai kori. Yassiru wala tu'assiru, sannan bashiru wala tunaffiru. Duk umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ku sauƙaƙa, kada ku tsananta, ku riƙa yi mutane bishara, kar ku yi abin da zai kore su. Wa imanin fi yaqinin, sannan kuma kai imani da sakankancewa ka yarda. Wa ilmin fi hilmin, sannan kai ilimi cikin haƙuri, kuma ka dage, kada ka bari, kada ka fara ka bari. Wa khashyatin fi muraqabatin, sannan ka riƙa jin tsoron Allah, kuma kana sanin cewa kaman Allah tabaraka wa ta'ala duk inda ka shiga, duk abin da ka aikata yana ganin ka. Wani malami yana cewa akwai sunayen Allah kusan guda huɗu ko biyar da mutum zai amfani da su, ko guda uku ko huɗu, ya ce kaga da za ka samu ka san Allah tabaraka wa ta'ala sami'un ne, basirun ne, shi alimun ne, qadirun ne. Waɗannan sunayen Allah sun ishe ka saba ma Allah, domin kasancewa shi sami'un ne, duk inda ka shiga, duk abin da za ka faɗi, ko raɗa za ka yi, ko mi za ka yi, sami'un yana jinka. Duk inda ka shiga, ko an san ka ko ba a san ka ba, ka san albasiru shi yana ganin ka. Duk me za ka aikata na zuciya ko na ɓoye, ka san al'alimu yana sane. Sannan kuma kai tunani, wannan abin da kake aikatawa ba daidai ba, da alƙadiru zai ga dama sai ya kashe ka kafin ka gama, kana cikin ɓannan nan sai ka mutu, to da ba za ka aikata komai ba wanda ba daidai ba. Wa tadabburin fi salatin, sannan ka riƙa yin tunani lokacin da kake cikin sallarka, kana tunani in ka fara sallah da kai da jikinka duk kuna sallah, ba ka kabbarta sallah ba, jikinka na masallaci, zuciyarka na waje. Wani malami ya ce wani in ya kabbarta sallah, yana kabbarta sallah sai jikin shi ya tsaya a cikin masallaci, amma zuciyar shi sai ta fita daga masallacin, ta sa takalmi, ta tafi gida, ta je ta yi aiki, ta yi hidima, ta yi komi, sannan ba haka nan ya sanyo takalmin shi ya ƙara dawowa masallacin ya ci gaba da sallah. Jikin na nan, zuciya ta tafi har kasuwa, wata har ta tafi wata jiha ma, ta je ta dawo, zuciyar ta yo yawo ta dawo, ka shiga mota ka tafi wani wurin har ka yo yawo ka dawo, duk kana nan tsaya cikin masallaci, jikinka na nan, zuciyar ta tafi. To dole sai ka riƙa yin sallah cikin masallaci da jikinka da zuciyar na nan. Wa da'awatin fi tadarru'in, sannan kana roƙon Allah wajen ƙanƙan da kai, kana yin addu'a, kana roƙon shi, kana ƙanƙan da kai. Wa khawfin min narin, sannan kullum kuma kana tsoron kada Allah ya saka wuta. Ɗazu da safe muke tattaunawa, wani yake cewa yana mamakin mutanen da ke cewa wai in dai wuta an ce za a shiga ko za a fita kuma da sauƙi.
Na ce ba su gane wutan ba ne kuma ba su san Allah ba. Da mutum zai auna da wannan wutan ta duniya, ku tuna fa wutan lahira an ce kashi 70 ne, aka ɗauko kashi ɗaya aka bar 69 a can. Duk wannan masifan da wutan nan ta duniya take yi, sai da aka rage ta, aka tausasa ta. In ba haka ba, da an bar ta yadda take ma asali, ba abin da za mu sa a kan ta yi mana amfani, da mun sa da ya ƙone. To sai ka auna ta nan duniya. Yanzu a ce maka ka ɗauki hita irin wannan ta tafasa ruwa ta ƙarfen nan, kar ka sa ta a ruwa, ka sa ta a waje, ka ɗora ta akan wani ƙarfe, ta yi jaja wur. Bayan ta yi ja, ka ɗauko ta ka matse ta a hamata, ka ji minti nawa za ku yi. Ko kuma iron, ka sa shi ya yi zafi ya mutu, ka ƙara murɗawa, ya yi zafi ya mutu, har ya kai ƙarshe. Ka tuɓe rigarka, ka ce ma wani yaro mara wayo wanda in dai ka ce ya yi zai yi, ka tuɓe rigarka ka ce zo nan, ya zo ya ce ɗauko dutsen nan ɗora man bisa baya, ka ji minti nawa za ka yi da shi. Ku auna wannan. To idan an je lahira, za a ɗauki wannan ɗayan ne fa a haɗa ta da wancan sauran da aka rage, sannan a zuba ma ɗan wuta su. To kwana nawa zai yi da zai ce wai da sauƙi? Ko kwana ɗaya aka ce ai akwai sauƙi a ciki? Da wannan ta nan za a gwada. Zan tafi ne insha Allah gobe, duk wanda ya gwada ya ɗauko hoton wurin da yadda ya ji ya tura man ta WhatsApp. Na malam, wanda ya gwada a ba wanda suke da abun nan, ka turo man ma kai tsaye, ka ce wajibul manzil ɗin nan na ba da yanzu, wannan wajibul manzil ne, kowa ya je gida ya gwada. Ka sa hitan nan ta wannan zafin, ka matse ta a hamata, sai ka gaya mana kayi minti kaza, ka ɗaga hannunka kuma mu da kai minti kazan nan wanne sakamako aka samu. Ko kuma ka sa yaron ne ya ɗora ma wannan ayan ɗin a baya, ka ɗauko hoton wurin, ka gaya mana minti nawa aka yi a wurin, kuma kai ya ka ji, sai mu ji ƙarin bayani. Muna sauraron ku daga nan har sati guda. Na to ai wanda ya fi kowa zama sharifi shi ya fi kowa tsoron wuta, saboda duk mai ce ma kanshi sharifi ba yana jingina kanshi da manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam? To wa ya fi manzon Allah tsoron wuta? Ba shi yake gaya ma mutane kullum ma har a makabarta, ista'izu billahi min arba? Tashin farko ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Sannan kuma wata rana aka kawo abinci da zafi, ya ce Allah bai azabtar da mu ba da wuta, ba za mu ci da zafi ba, za mu bari har sai ya huce. To ba shine shugaban sharifai ba? To da bai ci da zafin ba? Kuma Fatima diyarsa, in akwai wani sharifi akwai wanda ya kaita? Amma da ya zo fa yana kuka, ya je ya ga 'yan wuta, ba ita ce ta zo ta tambaye shi ba, tana kuka ta ce ya Rasulallah, gaya man abin da 'yan wutan nan suka yi suka shiga wutan nan, dan ni in ƙaurace mai kada in aikata ni ma in zama cikinsu. To da a ce ba za ta ji ba, sai ta ce abin nan ba ne. Ai kawai wuta malam maganinka da ita kai ta roƙon Allah, Allah ya saka da ka shiga. Wa ragabatin fi janna, da kwaɗayi wajen aljanna. Wannan shine ƙarshen wannan. Akwai saura? Gaskiya fa littafin nan ban maku zan yi, ina ganin ya isa haka nan. Saura nawa? An ƙare? To ayi haƙuri haka nan, mu ban muku sauran, ga su malam nan su ƙara muku insha Allah ta'ala. Haka muka yi da mata ɗazu. Nan ba ta takwas, don in mun shiga nan ba za mu iya gamawa ba, yana da tsawo. Min wasayil ulama inda al-maut, wasiyoyin da malamai suka yi lokacin da za su mutu. To sai a riƙe wannan a yi ta yi. Ga malaman ku nan dama mun dan tsokaci ne, ba dole mu gama ba. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kuma muna ba ku shawara, idan dai za ku yi, yana da kyau, tunda dama wannan wurin Darul Hadith ne, ana karatuttuka wurin, shikenan sai ku daure, sai malaman nan su zo su ƙarasa muku. Ba wani abu ne wannan, dama an iya, kawai dai muzakkira ne, tunatarwa ne, a tunatar, amma ba wani abu ne. Wani ma ya zo zai fiye da abin da muka yi. Saboda haka abu ne daga Allah. Da haka ku daure ku samu ku ƙarasa, sai su zo su ƙarasa muku. Ba mamaki ma karanta littafin a can ciki ma za a ƙara samun wani, daga nan sai karatun ya ɗore kawai, kullum sai ya zama akwai littafin da za a yi. Malaman ku ne, in ba wani bai da lokaci, wani yana da shi. Kullum aka samu mutum ɗaya ba da rana ɗaya, kowa ya ba da rana ɗaya, kowa ya ba da rana ɗaya, kowa ya ba da rana ɗaya, a yawan malaman nan sai zama watakila an samu kullum sai an yi karatun. Kaga shikenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Muna fata Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya cikin rayuwar mu da tsarkin sunayensa. Attabi bi hada. To ba Allah sa zan iya ansa.
Wannan da yawa, karanto mu je wanda zan iya yi, in ban iyawa dama shi kenan, ga bayana nan ga kare. Ai karanta za ka yi aji. Allah sa zan iya, in ban iya ba kuma in batta.
Allah ya sarki ya saka mana da alkhairi.
Allah saka mu gaba ɗaya.
Ya sa za mu iya sake zuwa da shi ko mu ziyarci shi ko shi ya zo mana lokaci zuwa lokaci.
Allah ya ba mu ikon tsawon rayuwa.
Tambaya ta farko a kan Allah ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilimi da fahimta."
Amin, Allah ya ƙara mana gaba ɗaya.
Ta ita ce, shin idan mutum yana kiran sallah ya zo wurin da ake ja ko ƙarshen jumla, zai yi ja ya wuce shida ko ja shida ya kamata ya yi?
Wannan yanzu littafi za mu ba ku kawai. Akwai littafin da Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya rubuta, wanda ya kawo abubuwan da ake faɗi a kiran sallah daidai da waɗanda ake a kurakurai daidai. Shi ma na ba ku aiki, sai ku karanta, sai a zo a yi tare, sai ka ji duka abubuwan da suna nan ciki ya yi bayani. Wanda ana ce masa wannan kurakurai, na manta adadin, kamar yadda wancan littafin muka ce kurakurai wannan 99 khata'an fi tahara, to shi ma a khata'a ne ya faɗi, amma na manta adadin, ko 55 ne, na manta, kurakurai da ake wajen kiran sallah da iqama. Insha Allah muna tunanin mu buga littafin, insha Allah a tuna mai, in Allah ya sa mun buga za mu turo muku da kwafi, sai ku karanta gaba ɗaya, kowa ya ji inda abubuwan suke da inda ya kamata a gyaggyara, sai a gyaggyara da abubuwan da suka shafi wannan, tunda har kurakurai sun kai 50 da wani abu, kaga baya yiwuwa nan yanzu a yi maganar su. Amma insha Allah tabaraka wa ta'ala, Husaini ya taking note, kai ka riƙe wannan magana, in mun buga littafin a tuna za mu buga wannan kurakuran da ake wajen kiran sallah da ta da iqama. Insha Allah tabaraka wa ta'ala an buga sai mu turo muku da copies ku karanta, yana da matuƙar muhimmanci wajen abun nan ɗinsu. Ina jin wannan shine abun, wallahu alam.
Malam, kuma dogon wasiƙa ce, ya fara da cewa, "Assalamu alaikum malam, muna godiya da wannan hidima da ake gudanar mana na daura. Allah ya saka da alkhairi."
Allah saka mu gaba ɗaya gaba ɗayan ku.
Gida lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Shawara nake so a bani, ni ɗalibi ne, amma akwai abin da ke damuna. Ina so na dinga tashiwa sallan dare domin na samu falala da ke cikinta, da kuma ina buƙatuwa in dinga haddan Alkur'ani da daddare, amma ba na iyawa, ba na iya tashi. Kuma addu'an kwanciya bacci ina yin har kusan kala biyar ko sama da haka ma wani lokaci, amma ina ba na iya na tashi na yi nafila ko karatun Alkur'ani. Wani lokaci har alam nake sakawa, amma ina alam ya gama bugawa ban tashi ba. Wani sa'in ma zan shirya azumin nafila, amma ina ba na iya tashi, sai in an zo an tashe mu sallar asubahi zan iya tashiwa. To malam, ina so a bani shawara ko in akwai addu'a da za a bani wanda in na karanta da yardar Allah sai na iya tashi.
To alhamdulillah, akwai shawarar da malamai suka bayar a irin wannan abubuwan da yawa. Na farko shine ka rage cin abinci, ka riƙa cin kaɗan. In dare yayi, lokacin da dare yayi zaka ci abinci, ka ci kaɗan. Sannan kuma da rana ka yi rage hira da abokai da yawa, ka daina gajiya sosai, kana shagula wanda za su sa ka gaji sosai da rana. Sannan kuma in daren yayi ka riƙa kwantawa da wuri, kada ka yi hira doguwa sannan ka kwanta. Duk yayin da ka yi hira da yawa, ka yi hidima da rana da yawa, ka zo ka ci abinci da yawa, sannan ka sha ruwa da yawa, sannan ka kwanta a makare, dole ka yi bacci mai nauyi mai yawa wanda za ka yi asara mai yawa, ka yi nadama mai yawa. Da ka tsare waɗannan abubuwan, ka samu mataki na farko. Sannan lokacin da ka zo kwanciyan kuma, ka riƙa yin wannan azkar da ka ce kana yi, sannan ka riƙa karanta ƙarshen Suratul Kahfi. An ce wanda ya karanta ƙarshen Suratul Kahfi a cikin dare da niyan yana so ya tashi, insha Allah Allah zai riƙa tada shi. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin shawarwari. In ko aka bi wani wani za ga shawarwarin da yawa, amma dai a dunkule in ka tsare waɗannan insha Allah. Domin abin da ya nuna haka, Umar ɗan Khattab ya taɓa fitowa ya ga mutane zaune suna hira, sai ya sa aka tsutsula masu bulala. Ya ce wato za ku zo ku yi doguwar hira, sannan ku kashe dare, in kun je kuma ku yi bacci mai nauyi, ku kasa sallah da daddare.
Ku je gida ku kwanta, ko ba kwa jin bacci ku kwanta da wuri. To musamman mai ƙananan shekaru, inda dattijai ne, su dattijai lokacin da mutum ya kai shekarun dattijantaka, da yawa wasu abubuwan suke raguwa ma da kansu. Lokacin da mutum ya zama dattijo sosai, za ku ga abincin da yake ci ɗan kaɗan ne, bai cika cin abinci da yawa ba. Kuma wani lokaci bai ma da abokai da yawa, don yawanci wasu duk sun mutu. To sai yana zama shi kaɗai da yawa. To nan da nan in dare yayi kuma sai gaba inda za kaga zai kwanta da wuri, zai ci abinci kaɗan, kuma ya kwanta da wuri. Kuma a lokacin dattijantaka an rage mai bacci da yawa. Da yawa wanda ya kai shekarun dattijantaka, in dare yayi sai ka ji duk motsin da aka yi yaji. To kai ko kana matashi da ƙuruciya da ƙarfi, in ka ce da rana kai ta amfani da wannan ƙarfin naka, kai ta yawo, kai ta surutu. Ba ran nan muka yi magana nan ba, jiya ma mun maimaita, inna Allaha la yubghidu kulla ja'zariyyin jawaz. Ai wannan ya ce sakhifun fil aswaqi, ji wannan himarun bil laili, wannan jifatun bil laili, himarun bin nahar, alimun bid dunya, jahilun bil akhirah. Kaga bandan bandan din surutun da yawo, wannan yana sabbaba abun nan. Amma in zaka ci abinci kaɗan, ka sha ruwa ba da yawa ba, ka ci abinci ba da yawa ba, baka cika cikinka ba, sannan baka yi wahala ba da rana, baka yi zirga-zirga da yawa ba, baka yi hira da abokanka da yawa ba, sannan da daddare kuma baka yi hira dogon hira ba, ka kwanta da wuri bayan baka gaji ba ko ka abun nan. Wasu suka ce kai har in ka samu dama ma da rana ma tsakanin azuhur zuwa la'asar ka riƙa yin baccin rana ko da kaɗan ne. Ya ce wai aka ce qilu fa inna shayatin la yaqiluna, ku riƙa yin baccin rana ko da kaɗan ne, domin shaiɗanu su ba sa baccin rana. To in ka samu wannan, insha Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake ka ka riƙa tashi bi idnillah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da
Ƙara mana, Allah ƙara mana gaba ɗaya da tsarki suna.
Gida lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum, muna gode.
Ka a sake karanta mana addu'o'in nan da ka karanta, wanda ake yi bayan sallan asubahi, wanda ake yi da yamma, da wanda ake yi kafin a kwanta bacci, wanda ka karanta su a wajeje uku.
To a zan iya tunawa? Na ce bayan asubahi mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku ilahan wahidan ahadan samadan, lam yattakhi sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kuma ya ce Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikatika wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Na yamma na ce in ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasulan. Su waɗannan ina jin su ne muka yi magana kansu, ko akwai wani da na manta? Ala ya ta halin dai waɗannan suna daga ciki. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah ya kwana.
Eh, bibi abun nan ko? Na'am.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah biya maka.
Allah
Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi.
Amin, mu da ku gaba ɗaya da tsarkin suna.
Bani, na yi sauka na Alkur'ani, shine nake so a bani shawara. Ina so in fara karatun littattafai, ina so a faɗa min littattafan da ya kamata in fara da su, waɗanda za su sauƙaƙa min wajen karatu, wanda cikin ɗan wani lokaci na ga na samu karatu mai yawa. Yake to a ɗaura ni akan wani tsari ko kuma ko a bani wani tsari wanda karatuna zai na samun ci gaba mai yawa.
Alhamdulillah. Farko dai abin da za a fara ba da kafin littattafan shine da ka sauka ka gane cewa hawa kai bakin ƙofa kawai ka zo. Saboda haka in kana da wannan tunanin cewa saukan nan bata sa ka zama malami ba, ka fara gane cewa kana da ciwo, to sannan ne in ka tashi neman magani an baka maganin zaka sha. Amma in kai tunanin da ka sauka ka sauka kenan, to ka soke ne, ba ka sauka ba ne. Domin lokacin da kai karatun farko ka karanta Alkur'ani ka je ka kai ka sauka, to wannan lokacin ka fara buɗe ƙofa ne, baka san komai ba tukuna. Ita kanta ƙira'an da ka koya za a zo daga baya a gaya ma ai ƙira'an ma ba ɗaya ba ce, ƙira'at ne. Kaga akwai sauran aiki. Sannan abin da ka karantan kuma yana da ma'anoni, kowane menene ma'anoninsa. To saboda haka kaga kenan daga wannan karatun zai buɗo ma aiki. Na farko za a ce to yanzu fa kana da buƙatan farko shi ƙur'anin da kake karantawa ka riƙa gane me kake cewa. Kaga lokacin dole ka nemi littattafan tafsiri.
Wanda za su riƙa fassara ma. Mafi kusa-kusa a ɗalibin ilimi wanda zai fara karatu ya san manonin Ƙur'ani, tunda nan bamu da muƙarrar, sai ka nemi Aisarut Tafasir, dan shi ne zai kawo ayoyi guda kaza, ya ce manufan shi dama ya yi littafin ne a haka, sai ya gutsuro ayoyi huɗu ko biyar a ciki saboda ɗalibi ya ji sauƙin haddacewa. To kai ka sauka, wataƙila ka haddace, in baka haddace ba yanzu sai ka haddace. Sannan sai ya zaɓo ayoyi wanda suke da kalmomi masu wuya, sai ya maka, ya ce ma'anar wannan, ma'anar ayat, ya ɗau ma'anar wannan sharhul kalimat, sai ma sharhin kalmomi masu wahala. Bayan ya gama wannan, ya zo ƙasa, in akwai wata matsala ta fiƙihu ko na hau, sai ya ma bayani a kan shi, sai ya ma wannan. Sannan ya zo ya maka ma'anar ayat, mi ayoyin suke nufi da ka karanta. Sai ya zo kuma ya maka maganan wato abin da za a fa'idanta, hidayatul ayat, abin da za ka koya daga cikin ayoyin. To kaga kenan sai ka nemi wannan a ɓangaren Qur'ani na farko, ka nemi Aisarut Tafasir, ka nemi Tafsirul Karimur Rahman, kamar yadda suka ce. A wajen ɓangaren abun nan aqida ma, dole ka nemi Kitabut Tauhid da sauran wasu ɓangarori. Kaga wannan kenan. Sannan kana buƙata a koya ma nahwu, domin lokacin da ka fara ka iya Qur'ani baka iya nahawu ba, baka san dama'ir ba, sai kaga ka kasa gane yanda za a yi maka haddace Qur'anin da yawa. Shi yasa suka gana ta cin gyaran mutum saboda wajen ɓangaren dama'ir. Dan haka dole ka koyi lugal arabiyya, ka koyi littattafan Larabci. Ina ba ɗaliban ilimi, wanda ya fara karatu, ka nemi wani littafi da ake ce ma Qira'atul Rashida. Wannan Qira'atul Rashidan tun daga 1 zuwa na 6 ne, za su koya ma yanda za ka iya magana da Larabci, yanda za ka san kalimat. Domin za ka yi Larabci baka da kalmomi, duk abin da ka kalla sai ka ce gaya man wannan, kaga ka dawo yaran ku. Amma in ka san shi sai kawai ka faɗi. Wannan shine na baya da ake yi. Mun zo mun samu wani malami dan Murtaniya wata lokacin da muna matasa, zai koya mana Larabci. Da muka zo da nahawu, muka ce za mu yi da balaga da komai, sai ce duk a aje su. Ya ce ai ba za ku iya ba, dole baka da kalmomi, ina za ka iya yin nahawu a ce ka kawo jimla mai fara da kaza, to da me za ka kawo ta baka jin Larabci? Ya ce a fara wannan. Sannan littattafan fiƙihu kuma ai an sani, amma masaban mu ta Malikiya an jera mana littattafan nan tun daga qawaidi ake farawa, ai Ahdari, ai Ishmawi, ai Iziya, ai Risala, sannan ka zo Aqrabu Masalik, ka to ka na abun nan ba, ai wannan abun nan har Muktasar ma ka tafi har nan.